Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na biyu. Ina nan tsaye ya fito ya waje bayan ya kira su Umar, sanan na bayan shi ina ɗan fargaba. Tunda na san dole baba zai tambaye shi ko shi wane ne. Gashi ya riga ya tsaye min da mijin aure, ba na so ya fushi da ni. Kaya niki-niki ya dinga shigowa da su daga motar shi ana shiga da su gidanmu. Wasu a manyan lodoji, wasu a kwali, har da buhu-buhu. Na dinga bin shi da kallon mamaki. Sosai na tsorata da yawan kayan. Ni da irin hakan nake so. To amma daga haɗuwar mu, sai yanzu ma na tuna ko sunan shi ba ban sani ba. Waye kai? Na tambaye shi ido cikin ido. Shi ma ya canza fuska daga murmushi. Ya nutsu sosai ya ce, sunana Usman Kabir Mai Tifa, amma an fi na da Khalifa. Ni haifaffen ɗan garin Katsina ne, kuma family na ma duka a can suke. Aiki ne kawo ni Kano. Ina zaune a unguwar Zoo Road. Ni nake kula da kasuwancin mahaifina na Kano. Yanzu ma wata 3 zan yi kafin na koma gida. Sai da duk sati ina zuwa na dawo a ranar. Na sauƙi ajiyar zuciya ɓoye na ce, da baba ya tambaye ka wane ne, me ka ce masa? Sai ya murmushi ya ce, na ce masa saurayin Khadija ne. Na ji daɗi ya kama ni, tunda a yanzu na tabbatar so na yake. Na ce, yaushe ka zama saurayina? Dama haka ake fara soyayya babu neman izini? Ya ɗan zaro ido ya ce, kuma fa sai yanzu na tuna. Duk ke ce kika burkita min tunani ai. To da fatan dai babu wanda ya min shiga sauro ko? Babu, ai sai na tantance ka tukunna. Babu, amma sai na tantance ka tukunna ko? Ya ɗaga hannuwa biyu sama alamun sadakarwa ya ce, ki binciki komai, ki sa wasu masu bincika. Insha Allah ba za ki ji kunya ba. Ga ma katina, akwai adres ɗin gidan iyayena. Ya faɗa yana cewa katin daga cikin aljihun shi ya miƙo min. Na karɓa sannan na yi masa godiya. Kayan da ya kawo. Ya nuna min babu komai, ai shi ma gidansu ne. Na sake muka dinga fira kamar wanda suka shekara da sanin juna. Yana da surutu sosai da kuma barkwanci, domin baya taɓa minti 2 bai saka ni dariya ba. A wannan dare, Khalifa ya shimfiɗa a cikin farfajiyar zuciyata, ya yaɗa manufofin shi wanda suka zauna das, sannan cikin hikimar iya siya zuciya, ya baza matakan tsaron da suka tsare zuciyar tawa daga farmakin wani. Bayan mun yi sallama sai na tsinci kaina da faɗuwar gaba a lokacin da na shiga cikin gidan. Baba yana kiran ki, cewar Usman. Dama na san dole sai an yi haka, shi yasa babu wani mamaki na shiga ɗakin na zauna a gaban shi. Da murya marasa lafiya ya ce, Khadija, wane ne wannan? Kai tsaye na ce, wai neman aure na yake yi. Ina alƙawarin Yusuf? Sai na yi shiru. A zuciyata ina hango Yusuf ɗin da yadda na tsane shi. Baba ya ce, to ki hanzarta kiran wannan yaro ya zo ya kwashi kayan shi. Ni ba za ki mayar da ni ƙaramin mutum ba. Ga yaron da yake son ki tuntuni, kuma na yi masa alƙawarin yana shirin turo iyayen shi, sai ki je ki dinga kula wasu a waje. So kike ki mai da mu mutanen banza? Ka yi haƙuri. Kawai na ce na tashi na fita daga ɗakin. Gefe na samu na zauna na shiru, zuciyata cunkushe da tsanar Yusuf. Maƙocinmu ne, ba shi da wata matsala sai ta talauci. Yana so na sosai, amma ni ko sau ɗaya bai taɓa burge ni ba. Asalin abin mahaifiyar shi ta yi wata jinya ne, kuma ‘ya'yanta duka maza ne, sai Umma take tura ni gidan na je na yi mata girki da sauran ayyuka, saboda matar tana da girki, ta ɗauki kowa kamar ɗanta. Da wannan ganin da yake yawan yi min a gidansu ya samu fuskar cewa yana so na. Ba shi da wata ƙwaƙƙwarar sana'a, domin a dogon burina ban ɗauki shagon caji a matsayin sana'a ba. A yadda nake hasashen rayuwar aure na, jarin sha iya kayan kwalliyata za su ƙare. Tun yana sallama da ni ina ƙin fita, har baba ya shiga zancen saboda yana so. Har baba ya shiga zancen saboda yana da girman manyan unguwa, yana burge kowa musamman riƙon addininsa. Baba ne ya tsawatar mini har na fara ɗan kula shi, amma a zuciyata ban taɓa hasashen zan aure shi ba. An ba shi damar turowa ma domin tsiya har yanzu shiru bai gama tattara kuɗin da zai kawo a saka rana ba. To ina ga an zo zancen lefe, ta yaya ma zan auri mutumin da zai ajiye ni a gidan haya? Tabɗijan. Na faɗa a bayyane zuciyata tana ƙuna. Sannan na kwantar da murya na ce, Umma, don Allah ki yi wa baba magana kar a mayar da kayan nan. Zan gargaɗe shi daga wannan ba zai sake kawowa ba. Ta jinjina kai ta ce, to Allah ya sa ya yarda. Sannan na shiga ɗaki na janyo wayata na kwanta na kunna data ko zan rage wani takaicin. Washe gari ma kafin na tafi aiki sai da muka sha waya da Khalifa. Na faɗa masa baba ya ce kada ya sake kawo kaya irin haka. Har ma yake faɗa min ajiya ya gabatar da wani a wurin mahaifin shi. Ta yi mana fatan alkhairi.
Har ma yake faɗa mini a jiya ya gabatar da ni a wurin mahaifiyar shi. Ta yi mana fatan alkhairi. Sai da ita a sharaɗinta sai na je har gida na gaishe ta. Ta ga yanayi na kafin a fara zancen aure. Na tsorata na faɗa masa ko giyar wake na sha ba zan tunkari baba da zancen zan je Katsina gaishe da mahaifiyar shi ba. Sai ya ce min yau ma zai zo sai mu yi maganar. Haka ne wani rana ina ta tunanin shi da kuma tunanin yadda baba zai yi da lamarin Yusuf, domin ni dai wallahi ba zan aure shi ba. Har na ba wa ƙawata Aisha labari, ita ma ta taya ni murna. A ranar ya zo da daddare ya ƙara jaddada min ƙudurin mahaifiyar shi tare da karanta min cewa wace ce ita. A yadda na fahimta yana shakka ta sosai. Irin iyayen nan ne masu tsayuwa akan 'ya'yansu kuma masu tsauri sosai, domin kamar ma ita ce mai gidan. Shiru ya biyo baya kafin na sauke ajiyar zuciya na ce, Khalifa, a gaskiya ina shan tunkarar baba da zancen zan bi ka mu je gidanku har Katsina. Ba zai taɓa yiwuwa ya bar ni ba. Babu ta yadda za ka yi mata bayani ta fahimce ni. Ya girgiza kai alamun a'a ya ce, na fi kowa sanin mahaifiyata. Idan ta saka doka babu wanda yake gigin tsallake ta. Ba za ta fahimta ba sam. Cewa za ta yi tunda ba ku damu da ni ba na haƙura da ke. Hakan ta taɓa faruwa a lokacin da ina son wata yarinya. Ita a Katsinan ne ma amma ta ƙi yadda ta je gaida mama. Dalilin haka muka rabu. Na ji kalmar rabuwar ta daki ƙirjina. Sam ba na fatan haka ta kasance a kaina. Khalifa irin mijin da na jima ina addu'ar samu ne. Domin haka ba zan bari wannan dama ta wuce ni ba. Babu mamaki ma ita ce dama ta ta ƙarshe a rayuwa da zan samu kalan mijin da nake so. Kar na je na yi sakacin rabon wani garabal ɗin ya rantse. Kin yi shiru Khadija. Ya faɗa yana kallo na. Na rasa me zan ce ma wallahi. To idan baki yarda da ni ba, me zai hana ki nemi rakiyar wata ko wani? Ko wani da kika ce kawunki ne, sai mu tafi tare ai babu matsala. Na dan yi shiru ina tunanin ko baba zai yarda da haka. Na jinjina kai na ce, zan faɗa masa hakan, Allah ya sa ya fahimta. Ya amsa da amin. Sannan muka ɗan yi fira ya tafi. Ni da jikina duk yayi sanyi. A daren na tunkari baba da zancen, domin ranar Juma'a ne idan baba ya amince, ranar Lahadi za mu je. Na kwantar da murya na ce, Baba, dama akwai magana da nake son faɗa maka. Ya ce, ina jin ki Khadija. Khalifa ne wannan wanda ya zo ya duba ka ɗin, ya yi wa iyayen shi zancen aure na. Da ita kuma mahaifiyar shi a dokar ta dole sai na je ta gani, sannan za ta yadda a turo neman auren. Kuma ba a nan Kano ba ne ba, gidan nasa a Katsina ne. Shi ne ya ce idan ka amince ranar Lahadi sai mu je da shi mu dawo. Ba tare da baba ya kalli inda nake bai ce, Khadija, kin fara shaye-shaye ne? A zatona ko wata cikin ƙannenki ce ta zo da wannan maganar, ke za ki fara tsawata mata kafin ni. Sai ga shi ke da girman ki kike zuwa da zancen banzan nan. Ashe dama baki da wayo, baki san me duniya take ciki ba. Ya ƙara shi magana a zafafe. Tun da ya fara magana hawaye suka wanke min fuska. Wani irin ƙunshin baƙin ciki ya min babaki ya raya ƙirjina. Cikin kuka na ce, Baba, ai ba ni kaɗai zan je ba, tare da su Nabila za mu je. A ɓata goma ɗaya bata gyaru ba ko? Ya faɗa da fushi. Idan kana ganin su mata ne, sai mu je da kawun Mubarak. Wallahi Khalifa ba macuci ba ne. Ya daka min tsawo da ta katse ni. Ke Khadija, bari ki ji na faɗa miki. Ko bayan raina idan kika je gidan saurayi ban yafe miki ba. Ba zan ci amana da na ɗaukar wa Allah ba. Tashi ki bani wuri. Na tashi na fita ina kokawa da kukan da yake tunkaro ni. Sai da na shiga ɗakin mu na kwanta sannan na sake shi. Ƙannena suna ta tambaya ta dalili na share su. Sai da na yi mai isata sannan na kira wayar Khalifa na faɗa musu baba bai amince ba. Nan take ya ce to yana ganin sai dai mu rabu mu haƙura da juna. Na ma kasa bashi amsa na kashe wayar. Ina jin kamar wani tashin hankali ne yake tunkaro rayuwata. Haka na kwana babu baccin kirki. Ga kukan da na ci. Na tashi idona a kumbure. A wurin aiki ma ranar bani da katabus. Sanadin haka tausayi ya ƙara afka min. Sanadin haka tsautsayi ya ƙara afka min. Na fasa farantai guda biyu. Babu tausayi aka ƙara cire 10,000 a albashina. Shi kenan a watan na tashi a tutar babu. Tun jiyan da na kashe wayata ban kunna ba. Ban sani ko Khalifa ya kira ni. Na yi haka ne domin na ga da gaske yake ya yanke. Kawai marabu ɗin ne ko faɗa yi kawai. Sai gashi ko ya zo da daddare. Satar jiki ne na fita domin kar baba ya ji labari. Khalifa ya dinga roƙona da daɗin baki kala-kala kan na yadda mu je na gaida mama. Ƙarshe dai muka samu a kanmu matsaya kan zan bi shi ba tare da sanin kowa a gidanmu ba. Sai na fita daidai lokacin da nake zuwa aiki ko na kar dare sai na ce wani uzurin ne yasa a ƙara mana lokaci. Da wannan shawara na samu kwanciyar hankali kuma na ji sauƙin raɗaɗin da zuciyata take mini. Zan yi yaƙi domin ceto rayuwata daga ƙangin talauci. Idan na auri Khalifa, na tabbata su ma za su ji daɗi ta wani ɓangare.
Ranar Lahadi ne kwalliya cikin dogon hijabi, raina fes, babu wata fargaba, saboda ni da zuciyata da nake amincewa da mutum. Na yarda da Khalifa 100%. A ƙa'ida ƙarfe 8 nake fita, amma ranar sai 9 na fita saboda hakan ya tsara. A dab da wurin aiki na muka haɗu, na shiga mota muka ɗauki hanyar Katsina. A hanya muna ta hira cikin nishaɗi, yana ta tsara min yadda rayuwar aurenmu za ta kasance. Ni ko ina ƙara narkewa a begen shi. Ƙarfe 12 rana ce ta kai mu ƙofar katafaren gidansu. Na sake kallon shi, na kalli gidan da mamaki mai haɗe da farin ciki. Ya yi murmushi muka shiga. Sai na zauna a haɗaɗɗun kujerun falon ina jiran fitowar mama. Sannan na fara fargaba. Tunda ya shiga wani ɓangare domin sanar da mama zuwa na, shiru, babu shi, babu alamun shi. Sai wata da nake tunanin 'yar aiki ce da ta kawo min lemo da ruwa har ma da snack. Ina nan zaune da fargaba. Sai ga wata mashakiyar mace ta fito cikin ado da takun ƙasaita. Sai zuba ƙanshi take yi. Ko kaɗan ba sa kama da Khalifa, ta fi shi kyau sosai. A raina na ayyana, wataƙila shi da mahaifin shi ya kama. Zama ta tana bina da kallo daga sama har ƙasa. Na sauka da kujerar kaina a ƙasa na gaishe ta. Da wannan murmushin na wata amsa, sannan cikin izza ta ce, "Yaya sunanki?" "Khadija Abdulsalam." Na ba ta amsa da fargaba. "Wane ne mahaifinki?" Da murmushi na ce, "Shi ne Abdulsalam ɗin. Ina nufin wane ne shi, menene aikinsa?" Na ji wani iri, amma na daure na ce, "Ɗan kasuwa ne." "Ɗan kasuwa, amma ban san shi ba. Ko yana da wata inkiya ki faɗa min?" Gaba na ya faɗi domin na fara ganin kamar da ƙasƙanci a tambayar. Na ce, "Malam Audu shine inkiyar shi." "Me?" Ta faɗa da ƙarfi. Hakan ya sa na ɗago da sauri na kalle ta. Ta kalli Khalifa a fusace kafin ta ce, "Kai, ka ji abin da ta ce? Malam Audu a gidana? Ka san wace ka kwaso kawo min gida kuwa?" Tuni ido na ya kawo ruwa. Hakan ya raunata fitilar ganina. Dishi dishi na kalli Khalifa na kan shi a ƙasa. Da alamar damuwa a tare da shi. Mama ta kalle ni ta ce, "Khadija, ki tsakaninki da Allah idan kina son ɗana, ki yi masa adalci idan kika so shi? Kin ga alamun matsugunni a cikin gidan nan? Wannan iskar ta AC da kika bace hanci kike shaƙa, kin saba shaƙar irin ta? Sai yaushe ne 'ya'yan talakawa za su san matsayinsu, su dinga tsayawa iya matsayinsu ne? Ku kullum burin ku a waɗanda suka wuce ajin ku, ku toshe wacce ta dace da gidan daula hanya? Ku toshe wacce ta dace da gidan daula hanya ko? Daga nan ita ta auri talaka, ta je ta dinga kalar rayuwa da bata saba ba. Ku kuma ku bi malamai ku mallake ɗan mutane, ku goga masa tsiya, ku kare masa tattalin arzikin shi duka. Wannan shine burin duk wata 'yar talaka. Me yasa ba za ku auri kalar ku ba, ku ci gaba da kalar rayuwa da kuka saba?" Tunda ta fara magana hawaye ya wanke min fuska. Na ƙi jinin wulaƙanci a rayuwa. Duk sona da rayuwar jin daɗi zan iya haƙura da ita muddin akwai wulaƙanci a ciki. Na kalli Khalifa, sai na kan shi a ƙasa har lokacin ya rufe shi da hannuwan shi. A fusace na ce, "Khalifa, dama ka kawo ni gidanku ne domin a wulaƙanta ni? Ko da nake ‘yar talakawa, shi talakan uban na mai mutunci ne, kuma zan iya haƙura da kowa domin gujewa aibata shi. Idan na kai kaina wurin da za a wulaƙanta shi ban yi masa adalci ba, kuma ba zan yafe wa kaina ba." Na kalle ta na ce, "Mama, ga ɗanki nan, insha Allah babu ni babu shi. Idan kin faɗa min ba kya ƙaunar talaka, ta ruwan sanyi ma zan fahimce ki, kuma wallahi zan bar miki ɗanki, ba sai kin wulaƙanta ni ba. Ba ku da kuka zaɓa kanku rayuwa ba, haka muwa da muke talakawan Allah yana sanar da mu." Daga haka na tashi zan fita, don ban ga amfanin ci gaba da zaman ba. Sai dai mama bata bar ni ba, ta ɗora da faɗin, "Idan kin koma gida, ki sanarwa da mai dattin hula buri bai cika ba. Ita kuma mai dattin ɗan kwali, ki faɗa mata hawainiyarta take rayar mata don ba ni da kyau. Kai kuma Khalifa, na haramta maka fita waje a duka satin nan." A fusace Nebal da center table ɗin gilas ɗin da ke gabana. Kofi da farantin suka tarwatse, ina zazzare ido. Na nuna ta da yatsa na ce, "Babu mai dattin ɗan kwalin da ta fi ki. Iyayena nagartattun mutane ne ba irin ki ba. Da haka kalma ɗaya kika sake furta akan sai na nuna miki kuskuren ki. Sha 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 wacce bata san karamci ba." Tas! Khalifa ya wanke da zazzafan mari. Ban yi wata wata ba ni ma na sauke mishi yatsuna biyar. Yayin da idona yake kamar an yi tankaɗen barkono. Shi bani tabbacin yayi jajir ga duk wanda ya kalle ni. Na wuce a fusace na bar Khalifa da ke dafa da kuncin shi kuma yana hawayen da ban tantance dalilinsa ba. Haka na fita daga cikin gidan da ƙyar nake ganin gabana. Wani irin jiri yana ɗiba ta. Hakan ya bani tabbacin ciwo na yana dab da tashi. Tun ina ganin hanya har na daina ganin komai sai duhu ko ina. Na dinga jefa ƙafafuwana kafin su yi min tawaye na silale a unguwar cikin fitar hayyaci. Turƙa shi. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Kafin da nake cewa assalamu alaikum.